Yanzu idan ka duba hadisin baya, manzon Allah ya ba wa Bayahudi dama ya rantse. Shi musulmi bai da shaida, shi kenan, ka bari shi ya rantse. Wannan ita ce shari'a. Haka ake yi. Ka rantse. Ko? Ka ce ka bani kuɗi. A ina bin ka bashi, sai ka ce ka biya ni. Ko? Sai na kai ka ƙara cewa baka biya ni ba. Sai aka ce to kai na shaidan da yake nuna cewa bai biya ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai na ce gaskiya babu. To ina wanda aka ce ka ce kai ka biya, to rantse ka biya. Yana rantsiya, shikenan magana ya kare. Yanzu ban da wani abu da zan sake yi a kansa. Babu wata ɗaukaka ƙara. Rantsuwan nan ta tabbatar da haƙƙinsa a duniya, sai dai kuma sauran haƙƙinsa yan an je na? Sai an je lahira. Sai an je lahira. To kaga dole mutane su kiyaye wayannan abubuwa. To idan ka duba hadisin farko, annabi sai ya hukunta abin akan Bayahude dan ya nuna maka musulunci wai dan kana musulmi ba za a goyi bayan ka akan banna ba. Dan kana musulmi saboda wai kai musulmi ne, mu kare ka, mu ma rafa rafa. Addinin musulunci ba haka yake ba. An bayyanta? Yanzu idan ka duba ko a Najeriya ana shugabanci, Kiristoci komun lalacewar nasu ko za su tare su raba. Za a ce mu ma wai mu rafa, ba haka addinin mu yake ba. A mu namu in yayi a fito a fada. In dai kuskure ne, a fito a nuna ba daidai ba ne, saboda haka tsarin musulunci yake. Su in nasu addini ya ba su wannan tsarin, to ba haka Allah yake so ba. Wai dan naka yayi ka rufa, dan naka yayi ka ɓoye, saboda wai naka ne. A sai ka nuna musu addinin musulunci addinin adalci ne. Amma su adalcin da ba za su yi mana ba kenan har abada. Amma kowa ya fahimta duk duniya ba addini da ke kwatanta adalci hatta akan makiyansa in ba musulunci ba. Kawai rashin fahimtar tsarin musulunci ne yasa suke mana kallon wa mu mugaye ne, azzalumai ne. To nuna mana inda muka yi zaluncin kuma sai zama aiki. Ina ne muka yi danne muku haƙƙi? Babu. Amma fasufa yasa shi mu ba mu da matsala da mutumin da koda shi Kirista ne zai adalci, amma adalci yana da wahala a wajensu. To shi yasa kaji musulmi bai da aminci a kansu. Amma su har a ransu sun san cewa mu muna da adalci in dai mun riƙe madafun iko. Ko kun bayyana abin da ke? Amma su fa babu wannan adalcin tare da su. Yanzu ina adalci a nan? A ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, Amerika ta yi wu, ta yi ca, ta yi ɗauki hankalin mutane, ta yi ta ihu. A za mu zo mu rama musu, za mu zo mu kare su. Ba haka ta yi ba. Kaga irin adalcin nasu. Yanzu an kashe musulmi guda 170 shekaran jiya a Kwara, duk musulmai ne. Amerika sai ta ce Allah wadai muke yi kawai. Yanzu ba za a bi musu kadi ba su wani Allah wadai. Yanzu wannan adalci ne? To shi yasa dalilin da yasa kaga ba a shiga addinin nasu kenan, saboda ba addinin adalci ba ne. Mu kuma namu shiga ake kullun saboda gaskiya ne, akwai adalcin. Da abin da muka faɗa akwai dalili akai. Yasa wannan yana daga cikin fariyar da muke da addinin mu. Har maƙiyin mu yana samun yanci, yana samun gata. Har maƙiyin mu, ka je ka karanta duk tarihin musulunci, ka je ka duba, babu inda musulunci ya ba da dama a cutar da wani ba Yahudi ko ba Nasare. Asali duk abin da aka mashi na cutarwa za mu kwato mashi wa haƙƙinsa. Babu inda ake shari'a musulunci aka tauye haƙƙin wa ba Yahudi ko ba Nasare, babu shi. Amma su fa duk inda suke da dama akwai adalci. Babu guri guda da za ga cewa Kiristoci suna da iko a wajen da musulmi ke ganin adalci. Wala babu wannan gurin. Sai kaga zalunci da cin zarafi. Kuma na baka assignment, ka je duk jihohin da musulmi ke mulki, ka je ka duba Kiristoci suna cikin aminci ko ba su ciki, ana musu adalci ko ba yi, ana hana su addininsu ba yi, ba mai hana su addininsu. Amma ka je duk jihohin da su kuma suke da iko, musulmi na yin addinin shi lafiya, yana samun matsayi a gwamnati. Ka je Jos, ka je Taraba, ka je ina ne. Amma mu musulunci wannan kuma bai sa mu mu kasa. Yanzu idan na aka je aka ce an kashe musu wasu, ko da ba mistake ne aka yi musu, aka kashe wani Kirista, to duk wani musulmi da ke yankin su wanda ba shi yayi wannan aikin ba yana cikin wa? Yana cikin hatsari.
Amma mu idan aka kashe musulmi a Akwa Ibom ko a Anambra ko a Edo, mu ba za mu kashe inyamuran da ke nan ba, saboda musulunci bai yarda da haka ba. Domin shi musulunci ya ce wala taziru waziratun uzra ukhra, ba wani rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Aka wanda ya maka shi zaka ma, saboda adalci irin na addinin mu. Amma su kaɗan abu ya faru kaga me zai faru, kaɗan kaga me zai faru, indirectly za ga sun rama akan wa wanda bai ji ba bai gani ba. So wannan yana daga cikin dalilin da yasa addinin su baya tafiya a duniya, ba a samun sababbin shiga saboda babu wa ba rahama a cikin ta. Mu kuna akwai wa akwai kaji dalilin da yasa musulunci, sirrin da yasa musulunci ke yaɗuwa kenan. Kaji sirrin gaskiyanta da amanarta. To wannan shine. To sai ke cewa me da ya zo sai ke cewa wa an Abi Dharrin anin nabi ko a sai ce qala Hafs bin Musayyib Musaira ko Masira ya ce ma ashaddu hazal hadis, me ya kai wannan hadisin sanani? Faqala ya ce alaysa fi kitabillah, yanzu wannan jawabin baya cikin littafin Allah ne? Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanin thamanan qalila. Kaga masu siyar da rantsuwan su da wani ɗan kuɗi dan kaɗan. Abi Zarrin ya ce salasatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane uku Allah ba zai yi magana da su baran kiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azabi mai tsanani. Fa qara'a biha Rasulullah thalatha marrat, annabi ya dinga maimaita wannan ayan har sau uku yana maimaitawa. Faqala Abu Zarrin, sai Abu Zarrin ya ce khabu wa khasiru ya Rasulullah, hum, kai wayannan mutane sun yi hasara, su waye ya manzon Allah? Qala sai ce al-musbilu, shine mutumin da ke sauke tufansa na jan ƙasa saboda ya dinga yin girman kai da takama da kafafa. Annabi ya ce wannan mutum yana cikin mutanen da Allah ba ruwan shi a lahira. Mutum na biyu wal mannan, wanda yake yin gori, mutumin da zai yi alheri kuma ya goranta ma. Yasa kai ta addu'a kar Allah ya sa arzikin ka ya je hannu mai gori. Kai ta addu'a Allah ya tsare. Akwai mutumin da zai dage maka alheri, da ma ka jira ranar gori, ka jira ranar gori. Shine abu kaɗan iya faru sai ya goranta maka. To kuma Allah baya son wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku yadda ku lalata kyautanku da sadakanku ta hanyar gori da cutarwa. To dan kai masa alkhairi sai me? Hakkinsa ne, arziki ne Allah ya biyo da shi ta hannunka, to sai me? Kun bayyanta? Kuma dole ka bashi ba dan kana so ba ma, saboda haka Allah ya kaddara sai ka bashi. To me yasa zaka mishi gori? To kaga irin wayannan mutanen, to sai kai ta addu'a Allah ya tsare ka da su. Akwai wanda yana maka alheri, to wallahi tallahi sai ya goranta maka. To wannan kuma wani al'amari da shedan ke zuwa ya tunzura mutum a rai. Wani ya maka butulci, ba daɗi butulci haka ne, amma kar ka yi gori ga wanda ya maka wa butulci, sai in dalili ne ya zo da misali kana son kare kanka. Kila ya je ya ce baka taɓa mai alheri ba ko? Akwai wani masu irin wannan halin. Ai wannan ni bai taɓa min alheri ba, me ya taɓa min a rayuwa? Aka ce wani kai baka da mutunci, gashi ya wannan da kuke tare ashe baka kyautata mishi ne sai ya rabu da kai. Ranan ba laifi ka kara kanka cewa la ina yi, kawai butulci ne da dan adam, ni ne mishi kaza, ina kaza nan da ka gani ne mishi wannan, kaga neman jawabi aka yi. So amma idan mutum ya ma butulci, abin da ake shine ka bar shi da butulcinsa, ita za ta yi maganin shi. Ai ita sharri dan aike ne, yana dawowa ne da interest. Ba wanda yake kulla sharri ya kwashi lafiya ga maka malam, ba sai ka wahalar da kanka ba. Duk mai kulla rama mugunta sai ta koma gan shi, ka je ka duba. Duk wanda ya kulla sharri, wallahi sharrin sai ta dawo masa. Wannan maganar da nassin Alqur'ani, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce duk makircin da kaga ana shiryawa, Allah ya ce wallahi ba ta fadawa kan kowa sai masu kullata. Shi yasa duk wanda ya maka butulci alhali ka taimake shi, ka rabu da shi da butulcinsa, lokaci zai nuna. Duk wanda ya maka sharri alhali ka masa alheri, ka rabu da shi, lokaci zai nuna. Kar ka yadda ka damu kanka, sai dai haƙurin na lokacin da yake da wahala.
Na taɓa karanta a wani kissa. Na taɓa karanta a wani kissa. Me kissan? Wani mutum ne ya fusata, da ya fusata shi da matarsa ne. Me mata ne, me mata, me ta mishi ne, me ta mishi, ta mishi laifi ne. Da ya fusata sai ya kai mata duka, dukan sai ya sanadiyar mutuwanta. Sai ta faɗi sai ta mutu. To yanzu yayi wa? Yayi kisan wa? Kisan kai. Amma ba wanda ya sani daga shi sai wa? Sai Allah. To sai ke ta neman hanyar da zai biya kuɓuta daga wannan tuhuman cewa ya kashe matarsa. Kun bai ci abin da kyau? To sai tashi sai nemo wani abokinsa. Don ku fahimci wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Sai nemo wani abokinsa sai ce kaji kaji abin da ya faru. Da Allah ko akwai shawara da zaka bani? Sai ce shine kake ta wani damuwa? A akwai shawara. Akwai shawara kuma za ta yi aiki. Ai kaka damu. Sai ce me kake ganin za a yi? Sai ce abin da ya kamata ka yi, ka tsaya a ƙofar gidanka. Idan ka ga wani saurayi ya zo wucewa, to ka yaudare shi ya shiga gidanka. Yana shiga gidanka sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi sai ka zo ka ce ka kama shi ne da wa? Da matanka, sai kai musu kisa gaba ɗaya. Ka je yadda tsara abin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shikenan mutumin ya ce a wannan shawara ta yi. Yana tsaye a ƙofar gidansa sai ya ga wani saurayi ya zo wucewa. Yana zuwa kawai sai ya yaudare shi ya shiga da shi gida, kawai shi ma sai ya kashe shi. Kaga gawa nawa ya kashe? Rai biyu ya kashe saboda ya kare laifi ɗaya. Amma sai laifi ya karu akan laifi. Shikenan aka zo aka duba me ya faru, me ya faru, sai zo ya ce ai ga abin da ya faru. Mutane suka dinga tsinewa matar nan. Kai amma dai wannan mata bata kyauta ba. Sai aka haɗu aka je aka ahalinta suka ce a je a yi mata jana'iza a sirrance ka a gane. Sai wannan abokin nashi ya zo ce ka yi zartar da wannan abin? Sai ce yi mana. Sai ce nuna min mutumin da ka kashe. Sai ya nuna mashi, sai ce ai dana ne. Ya dora hannu a kayan iyo ya ce dana ne wallahi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Kaga ya daba wa kan shuka. Mugunta ai mugun abu ne ma. Duk mutumin da ya kulla mugunta ka rabu da shi, lokaci zai nuna. Kai dai kawai Allah yana umartan ka da kai wa kai haƙuri. Hakurin ne yake da wahala, amma tabbas wallahi babu wani abin da aka yi shi aka dora shi akan makirci da zalunci ya dore. To shi yasa kar ka yadda kai mutum gori. Ko da ɗe kar ka yadda kai mishi gori. Kai kaman bai faru ba. Kai dan Allah kai. Abu ne mai wahala sai ka nemi taimakon Allah kai. Abu na biyu, mutum na uku, wal munfiqu sil'atahu bil halfil kadhib, da wanda yake siyar da kayan shi da rantsuwan ƙarya. Alkur'an ranka shi daɗe ko ni ban siye shi haka ba, to ka ji halin su. To waye ne maka rantse? Ko da gaskiya ne wannan rantsuwar taka ba daidai ba ne, saboda ba a buƙaci ka ba muhallin rantsuwa ba ne, muhallin siya na siyar, ban siya ba ban siyar ba, shine magana. Amma ba batun maganan ka rantse wai dole sai an sai kayanka, ko dan ka nuna wa mutum cewa wannan kayan mai inganci ne, wallahi malam, wallahi kaza kaza kaza. Duk inda ka je ka ji ana rantsuwa to ka bar gurin, akwai yiwuwar sai an cuce ka. Domin duk mai yawan rantsuwa sai ka same shi da yawan ƙarya, dan ya rena ubangijin da ya halicce shi ne yake wasa da sunan ubangijin yake yaudarar mutane. Har a waye gari wani an cuce shi ɗaya, an cuce shi biyu, gobe in ka zo ka ce mai Allah sai ce kar ka haɗa da Allah ka cuce ni. Shi kuma kaga inda ya fada. Saboda ana haɗa su da ana amfani da sunan Allah ana cutan mutane. Annabi ya sake cewa al-kaba'ir al-ishraku billah, shi fa babban zunubi shine yi wa Allah shirka, wa uququl walidaini, da saba wa iyaye. Saba wa iyaye yana daga cikin manyan laifuka. Wa qatlun nafs, da kisan kai. Babban laifi shine ka kashe ran da Allah bai halatta a kashe. Malam, ka duba yadda rayukan mutane suka zama arha a Najeriya. Ran ɗan adam a Najeriya bai da bambanci da ran sauro.
Ba abin da ya isa ya faru. Saboda hukumomi da Allah ya ba mu tsinannu. Tsinannu mana. Duk hukumar da bata damu da rai ba, ai tsinanniyar hukuma ce. Tsinanniyar hukuma ce. Abin da zai faru idan aka ci gaba da barin al'amari na faruwa haka, to shine kowa idan aka mishi zai ƙoƙari ya rama. Har a waye gari a je a ɗauki mataki akan wanda bai ji bai gani ba. Yanzu a cikin Kano ne aka samu wani je ƙwace ma wata waya. Ya ciro almakashi ya daba mata a wajen wuya. Ya sa kafa ya gudu, mutane suka ƙure mai gudu, suka kama shi. Da suka kama shi sai suka kwantar da shi, sai suka sa mai taya suka kashe shi. To yanzu sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Hatsari ne abin, amma kuma idan aka bar shi a je hannun hukuma, me sunan shi? Allah ya kiyaye. To ko me ya faru, laifin yana hannun, yana kan wa? Hukuma da ta bari al'amura na faruwa haka babu doka ba oda. Kaje Somaliya yanzu nan wata mata ne aka yanke mata hukunci. Yar aikinta ta kashe. Yar aikinta ta kashe na gida. Aka zo da ita kotu, ta nemi a yafe mata ta biya diya. Yan uwan suka ce abin da muke so ita ma kawai a kashe ta. Dandanan ko ba ta lokaci ba kotu ta zartar a je a kashe ta. Kaga gari ba irin Najeriya ba. Gari ba irin Najeriya ba. Ni akwai wani bidiyon da na ga wani ɓarawo fa. Dan sanda ya bi shi ya kamo shi ya sa shi a mota. Za a kai shi waiwa. Wai sai ɓarawo yake cewa dan sandan, ka bi ni a hankali fa dan zan dawo. Wallahi da gaske, wannan bidiyo ne live gashi nan. Ya ce wallahi zan dawo, ka bi ni a hankali, wallahi zan dawo. Saboda ya saba zuwa yana wa. Ya saba zuwa yana dawowa. A wannan hala akwai wanda ya yi shekara 5 a gidan yari, babu haƙƙin tsare shi a wannan matakin. Amma ga wani cin ya kisan kai ya fito. Da muna gaya wa hukuma abin da ya dace shine yin ƙoƙarin zartar da hukunci. Kuma wannan hukuncin akwai ta a dokar Najeriya. So amma me yasa ba za a zartar ba? Saboda tsinannu ke mulki. Tsinannu ne ke mulki. Mafias su suke mulki. Matsafa ne mana. Mutumin da bai ji tsoron Allah ba zai ji tsoron ku ne wai? Ya za a yi ku je ku mara wa mutumin da bai san Allah ba? La ya khafu Allah wa la yarhamuna. Baya tsoron Allah, baya tausayin mu. Shi bai ji tsoron Ubangiji ba. Yanzu ku talakawa ne zai ji tsoron ku? A ai ƙarya kuke wallahi. To wata barazana za ku mishi wanda Allah bai mishi ba? Ko kuma kun tallata shi saboda ɗan kuɗin da zai baku, kuma mujrimi ne number one. In kana neman ɗan iska a gari, idan ka same shi zaka, in ka tashi lissafa zaka lissafa da shi. Amma saboda ya zo ya baku kuɗi, za ku iya zuwa ku rufa, ku kashe, ku tsare, ku kasa, ku tsare, har sai ya hawa. Idan ya zalunce ku kuma sai ku zo masallaci ku ce malam an zalunce mu, kun ki magana. Ni dan siyasa ne? Kaga na yi kama da dan siyasa? Ka bari sai ran da na fito siyasa sai ka fara magana. Tunda ƴan mafiya din sun kasa, ba a bar malamai su taba ba. Ai sai a bar malamai su yi. To yanzu kun ce ba ku san malama. Duk malamin da yanzu ya fito sai kun nemo kurakuransa kun lafka. To da akwai masumi a duniyan nan? Ba wani masumi sai Allah wallahi. Ko gadawa a fara gani mana. Yanzu ba ga Dr. Pakistan, Professor Pakistan da ya samu kujeran Nikon ba? To na rantsa muku da Allah, idan ba din a ce shi ne ke kan kujeran nan ba, da wani ne kila da yaƙin hajji yanzu ya kai miliyan 15. Don ku fahimci malamai, ko mun lalacewa malami in ya zauna a kujera, wannan ayan tana dan haska mashi abubuwa da zai dan riga yana kwatanta abin da zai muku nawa na adalci. Amma an fasiki ne fa, ko fatiyan kirki bai iya ba, kun ce kuma ya jagorance ku. Bai ma iya jagorantar ku bare sallah, bare ya jagorance ku mulki a Najeriya.
Wani ma ka je ka same shi huhun ma'au ne, babu arabu babu boko, wallahi Allah gaskiya ne. Kuma shi ke shugabancin ku, turancin kirki bai iya ba. Amma yana muku jagoranci, duk da ba turanci ba ne jagoranci, amma dan ka fahimci jahilin duniya ne da na lahira. To me za a yi in ba jahilci ba? Kuma shi ne shugabanku. Allah ya kiyaye. To sai yake cewa, to idan muka duba kisan kai wani al'amari ne mai girma. Wal yaminul gamus, da kuma rantsuwa mai nutsarwa. Akhrajahu al-Bukhari. Wal gamus hiya allati yata'ammadu al-kadhiba fiha, summiyat gamusan li'annaha tagmisu al-halif fil ithm, wa qila tagmisuhu fi an-nar. Wato ita an ce mata yaminul gamus ne ko saboda shi mai yin rantsuwan da gangare yake rantsewa, kuma ya san ƙarya yake yi. Ya kalli idan ka ya rantse, kuma Allah ya san ƙarya yake yi. Kaga ba abin ba tsaurin idan da.
To, assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan ita ce rana na biyu na ci gaba da ayyukan mu a wannan fili namu da muka so mu gabatar da project na makaranta. Kamar yadda muka alkawaranta kuma muka nemi gudunmawa wajen mutane domin gabatar da wannan aiki na makaranta ta haddan Alkur'ani mai girma a wannan unguwa. So kamar yadda muka gaya muku, aiki ya kankama, za a yi hawa ɗaya ne. Kun ga yanzu an gama ɓangaren fitar da ajujuwa, kana ganin can kuma masu aikin haskotuna suna fitar da wajen, tunda muna so mu samar da kaman bodi nan gaba. Suna fitar da wajen menene, wajen kwana a can wajen. So muna sa ran insha Allahu ta'ala aiki ya kankama kuma aiki ya sauri gwargwadon dai gudunmawar da mutane ke bayarwa. So idan muka duba wannan aiki nan, an kammala haƙawa, to abin da ya rage yanzu a zo a fara sa rodi. Idan aka sa rodi, sai a zo a fara wato saka wato kankare kenan. Idan muka duba za mu ga ga yadda wajen aka fitar da shi gwargwadon yadda abin yake a cikin tsarin zane. So kamar yadda muka sha faɗa, wannan wani aiki ne wanda za mu gabatar wa kanmu. Idan Allah ya taimake ka ka saka kuɗinka domin a yi wannan aiki na alkhairi, in aka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani kana da lada ila yawmil qiyama. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, duk abin da kuka ce na alheri, Allah ya ce za mu mayan muku. So muna fata wayanda suka ba da gudunmawa don gabatar da wannan ayyuka, muna fata Allah ya mayar muku, ya ninninka muku, ya sanya muku wannan a mizani, ya zamanto hujja gare ku na shiga aljanna. So wannan shine aikin kamar yadda kuke gani, rana na biyu kenan. Idan sun gama, akwai abin da zai zo ya fara faruwa shine rodi. Kuma yanzu akwai ayyuka da yawa a ƙasa, muna buƙatar duwatsu, wanda muna buƙatar yashi, yashi kawai tantaya wanda ake cewa hoho, yana buƙatar 250,000. Shi kuma dutse muna buƙatar 120,000. Kaga in ka lissafa kusan 400,000. To wannan babu shi a ƙasa. Sama blocks ne muka siya da siminti. To muna buƙatar ƙarin gudunmawar mutane domin ci gaba da wannan aiki. Shi ma rodi wani abu ne mai zaman kanshi wanda shi ma muke lissafi. Ɗazu muka gama, kuma zuwa anjima muke so mu samu result na rodi adadin na nawa za a siya. Wancan lissafin na dutse ne kawai. So muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Masu buƙatan su taimaka, za mu iya baku account number domin taimakawa. Account number mu shine kamar haka: 000 sai 9899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899303, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar 090 31 69 24 24. Wannan WhatsApp ne, zaka same mu kai tsaye 24 hours. In kai magana za a saurara maka. 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya yarda ko ina kake za mu yi magana. Allah ta'ala muke roƙo ya ninninka mu wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan al'amarin da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana masu taimakawa, don akwai buƙatar taimaka. Muna so kafin azumi ya zama aikin nan ya tashi. Allah ta'ala ya sanya wannan ayyuka a mizani. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.